Shugaban 'yan sandan ya bayyana cewar hankalin shugabannin ƙasar nan ba kwance yake ba, ganin al'ummar rayuka na ci gaba da salwanta. Hakan ne yasa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba su umarnin nasu dage damtse don ganin sun kawo ƙarshen dukkanin abubuwan da ke faruwa, musamman jihohin arewacin ƙasar nan. A cewar sa, rundunar 'yan sandan ƙasar nan da sauran jami'an tsaro suna ci gaba da iyaka ƙoƙarinsu na ganin sun lalubo hanyoyin da za a daƙile irin wannan aika-aikar 'yan bindiga. Ya ce ziyarar tasa a Katsina don ganawa da jami'ansa da kuma gani da ida irin abubuwan da ke faruwa, gami ma da roƙon gwamnati da ba su cikakken haɗin kai da goyon baya don ganin sun samu nasara abin da suka tunkara.
To, abin da ya koma Katsina don mai godiya da gwamnatin Katsina inda suke taimaka mana gun yaki da mayagu. Yau abin da muke nema har yanzu daga mutanen Katsina shine haɗin kai. Su haɗa kai da 'yan sanda da sojoji don mayaki wayannan mayagun da suke barna a ƙasan Katsina.
Bayan nan shugaban 'yan sandan ƙasar nan ya roƙi al'ummar jihar Katsina ƙananan hukumomi 34 na cewar su ba da sahihan bayanai, musamman ma maɓoyar 'yan ta'addan nan, wanda a cewarsa in ba tare da haɗin kan al'umma ba wajen ba da sahihan bayanai, babu yadda za a yi jami'an tsaro su samu nasarar da ake nema. Muhammad Abubakar Adamu ya ziyarci wurare da dama a zuwan shi Katsina, waɗanda suka ƙunshi fadar gwamnatin jihar Katsina da ƙaramar hukumar Batsari, ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin da ke fama da 'yan bindigar, sai kuma gidan mai martaba Sarkin Katsina, gami ma da herkwatar rundunar 'yan sandan jihar. Da yake an san shugaban 'yan sandan a fadar gwamnatin jihar ta Katsina, mataimakin gwamnan jihar Katsina Alhaji Manir Yakubu ya ce al'ummar jihar Katsina, musamman ma yankunan da ke fama da 'yan bindigar nan, na cikin mawuyacin hali, ganin irin kisan da ake masu gami da garkuwa ba dare ba rana. Hakan ne yasa ya ƙara roƙon jami'an tsaron na su ƙara ƙaimi don daƙile matsalar, inda ya sha alwashin ba da cikakken goyon baya na gwamnatin jihar Katsina ga jami'an tsaro domin samar da dawwammamen zaman lafiya a jihar da ma ƙasa baki ɗaya.
Mutanenmu suna cikin tashin hankali da damuwa akan abubuwan da suke faruwa a cikin wannan ƙasa tamu. Yadda waɗannan miyagu ke shigowa cikin ƙasanmu su yi abin da suka ga dama, su kashe mutane, su ƙone mutane, su ƙone kayayyaki, kuma ba abin da ke samun su. To alhamdulillah, wannan abu da gwamnati ta tarayya, muna gode ma shugaban ƙasa da shi shugaban 'yan sanda da suka zo suka kawo mana wannan ɗauki. Kuma mun ga wannan ɗauki da suka kawo da yadda aka shirya shi, in Allah ya yarda za a samu nasara a cikin shi.
Jihar Katsina na daga cikin jihohin da ke fama da ƙalubalen tsaro, musamman ma abin da ya shafi garkuwa da mutane, gami ma da masu satar shanu, wanda suke sanadiyar rayukan al'umma da dukiyoyinsu kusan duk rana. Yusuf Ibrahim Jargaba daga Katsina a labaran Liberty.